A cikin wannan bidiyo, Sheikh Musa Yusuf Asadu Sunna ya zayyano abubuwa guda
Na faɗi dalilai guda huɗu.
Sunna da Shi'a, waɗanda suke tabbatar da cewa tafiyar Shi'a daban, tafiyar Sunna daban. Yiwuwar su samu haɗin kai da fahimtar juna abu ne mai wahala, saboda waɗannan abubuwan sun bambanta su daga tushen addini da rassansa.
Na faɗi dalilai guda huɗu, wanda dama guda 10 nake so in faɗa, wanda na ce babu yadda za a yi saboda su mu haɗu da mutanen nan. Na faɗi dalili na farko, usul na imani wajen ahlus sunna abu guda shida: imani da Allah, da mala'iku, da littattafai, da manzanni, da rana ta ƙarshe, sannan sai imani da ƙaddara. Sai na faɗi cewa usul na imani a gurin Shi'a su kuma guda biyar ne. Na ce akwai at-tauhidu, annabuwa, al-mi'at, sai al'adul ilahi, sai al'imama. Wayannan su ne biyar. Don baka sani ba, na ƙara maimaita maka ka sani daga ina ne Shi'a suka fara rigima da musulmi. To sannan na faɗi na biyu, na ce littattafanmu na hadisi daban, nasu daban. Na kawo na uku, na ce littattafanmu na tafsiri daban, nasu daban. To sai na kawo na huɗu, yadda suke ta'amuli da yadda suke kallon matan Annabi Muhammad, da yadda kuma raguwar musulmi ke kallon matan manzon Allah. To bari zan kunna a ababe kamar haka waɗanda jiya na faru. Maganan usulul iman zan sa ku ji daga bakin shi wannan shugaban nasu na Zaria, don ka gane cewa in muka faɗa maka abu, in ka ga ba su faɗa abu ba, to ka jira ka gani, lokaci ne kawai bai yi ba, amma wallahi tallahi sai sun faɗe shi. Yanzu bari ku je arkanul iman a gurin shi.
Yana da cikin shika-shikai na addini.
Bari ku ji.
An fahimta, akwai suna sa shi a ciki. Wilaya yana da cikin shika-shikai na addini. An fahimta, akwai suna sa shi a cikin shika-shikan musulunci da imani ba. Za ka ga an sa wilaya da bara'a. Yana cewa ainihin shika-shikan imani guda biyar ne: التوحيد na ɗaya, al'adala, annabuwa na uku, al'imama na huɗu, al-ma'ad na biyar. To amma in wannan biyar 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 da kyau.
Yanzu yadda na faɗa, na ce wannan su ne usul imani a wajen Shi'a. Dala Zakzaky ya tabbatar ko bai tabbatar ba? Ya tabbata. Shi yasa na ce zan faɗa a littafi, sannan in kawo maka ba wai da Larabci ba wanda yake buƙatar sai na fassara maka, da Hausa. Yadda ka ji na faɗa, na karanto, haka ya faɗa. To kuma yana daga cikin waɗanda jagororin da in ana so a yaudari mutane sai ka gan shi an zo an haɗu, wai da sunan za a haɗa me, za a haɗa kai. To ta ina kai zai haɗu? Wannan kenan. To wannan kaji wani ya faɗa ya ce wai yanzu da arewacin Najeriya ba fitinan ne wanda bai san zaman lafiya kamata. Na ce tun da na tona ma da ko asiri ba, kai a gurinka fitina ne, rashin zaman lafiya ne. Amma ai ba magana nake ta hayaniya ko zagi ba. Ko jiya na ga hankali na ce kar a hayaniya, kai ai zage-zage, a yi karatu. Yauwa, saboda in dai za a dinga buɗe littafi a ba a hankali ana karantar da mutane, to ahli sunna su suke da riba. Amma in dai za a koma zage-zage, a tada ƙura, a hayaniya, to shikenan, wa mara gaskiya dama haka yake so a yi. To gabar da na tsaya a kanta ta huɗu ita ce gabar da na ba da misali a kanta ta matan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da na ce wa'annan mutanen suna tuhumar ko sun tabbatar, ba tuhuma suke ba, cewa da Nana Aisha da Hafsa da Abubakar Siddiqu, babban ɗalibin Annabi Muhammad, da sai da na Umar, wayannan mutanen maza biyu mata biyu su suka haɗu suka sawa Annabi guba suka kashe shi. Wanda na saka jiya kuma zan sake sakawa yanzu, wanda bai ji ba sai ya ji. Sannan sai in kawo inda wannan na Katsina jiya da na sa ban faɗi sunansa ba, na wuce. Sunansa Yakubu Yahaya Katsina, shine shugaban 'yan Shi'a na
Ka san wayanda suka nan da maganin guba suka ba manzon Allah ya shayar masa da mutum ya ka san su? Manzon Allah ce kar ku da yana kwanci yake ana za a gama magani a baki, kar ku dora mana wannan magani, kar ku. Sai da yammaci suka gani sai ka dora mishi. Ka san su, hadisan su na nan barkatai, ana addini a da su da shi. Hadisan su na nan barkatai. Ka san sunayen su? Ka san wanda suka kama guba kuma annabi ya sha mutu?
To shi wannan shine shugaban 'yan Shi'a na Katsina. Dala yana so in ina magana mutane ku dinga sawwara abin. Na farko da yadda kowa yake jin cewa annabi yana da girma. Ba kwanan nan yanzu ana nan ana rigima akan takalmin annabi ba? Shine na ba da misali na ce babu wani magidanci a duniya duk yadda takalminsa yake da tsada da kima a gurinsa, ya san wallahi matarsa tafi takalminsa. Haka ne? To ba yadda za a yi, kuma wallahi ka san ɗanka ya fi takalminka. Ba yadda za a yi a haɗa ɗan manzan Allah da takalmin da ya fito daga gidan annabi. Tunda in annabi yana nan, in ka tambaye shi da ɗansa da takalminsa wanne ya fi so, ka san babu haɗi ko? Haka da ɗansa da matarsa da takalminsa, ka fara ƙiyashin shi tun daga kanka. To wannan takalmin ne ake cewa ya fi kowa, ana ta rigima akan wannan. Sannan kuma sai a zo a ce kuma matar annabin nan da manyan abokansa guda biyu su suka haɗu suka ba annabin nan guba, a daidai lokacin da ma Allah kai tsaye a Ƙur'ani ya ce ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka wa in lam tafa'al fa ma ballagta risalatahu, sai ce wallahu ya asimuka. Kaga da Nana Aisha da Hafsa da Abubakar da Umar ai suna cikin mutane ko? Idan ya tabbata yadda suke faɗa Allah ya bari an ba annabi guba ya ci ya mutu, to kaga tsarin da Allah ya ce zai ba annabi, wannan alƙawarin Allah bai cika shi ba, Ƙur'ani ya zama ƙarya. To sai wannan shi sai ya fito da abun fili.
Sun tattauna za su kashe Annabi Rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Wannan na yi sa, na faɗi wannan a inda na kayi karatu na mai taken Kashaful Asara, wanda na kawo dalilan Aisha da Hafsa da Abubakar da Umar su kashe manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Karatu da ya haura mu shekara 3 baya yana nan. Mun ba da dalilai har a cikin Bukhari. Sun tattauna za su kashe Annabi Rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
To da Allah an ba yaudara ba, kai dai na san cewa Abubakar yana da kima a gurinka in dai kai ahlus sunna ne. To wanda ke kallon Abubakar yana da hannu wajen kashe annabi, Umar ma haka, Nana Aisha haka, Hafsa haka, da Allah kai wani kallo yake ma? Yaudarar kai ne. Mu daina yaudarar kanmu, abin da zai yi mu zo mu yadda cewa zai yi. A daidai lokacin da suke cewa an ba annabi guba an kashe shi, to sai gashi bari ku ji kuma labarin da suke bayarwa a nan gurin dangane da shi Zakzaki, ba bayan an harbe shi da bullet da wasu abubuwa, to an ma ba shi guba shi bai mutu ba, amma an ba annabi guba ya mutu. In an ba annabi guba ya mutu, shi an ba shi guba bai mutu ba, da shi da annabi wa ke gaba da wani? Waye ya fi samun kariyar Allah, shi ko annabi? Bari ku ji.
Bayan da za a yi Zakzaki ya rayu ko yau da safe ina gaya wa mutane, na ce an fita da ni, na ce da irina ne adi ko irin kai da kake tambaya na adi, wannan harbi ya kamata Zakzaki ya mutu, domin an daga da kafar shi, an harbi kan shi, an harbi ido ya fashe, an kuma ma harbi tsakiyar kai, wanda har yanzu wanda suke inkari, to har yanzu akwai hasashi sosai.
Kaji an yi daga-daga da kafar shi, an harbi waye, an harbi waye, duk bai mutu ba, har da ido duk bai mutu ba. To za ku ji inda zai tabbatar da cewa an ba shi guba.
Wanda ban tsammanin akwai wani mutum a duniya wanda hasashi zai taba kwakwalwar kashe rayuwa ba ba ne wa kashi. To akwai hasashi a kwakwalwar kashi. Kuma abu in ba ka sani ba, na sha faɗi kuma ƙara faɗi, wallahi a mashi alluran mutuwa. A baya yarda da allura, amma saboda gubar da ya taso mashi sai ce yana buƙatar magani. Sai DSS suka ce wannan Abuja ne, suka ce ai ba wani magani sai allura, ba ya da allura. Sai ce ba wani abu sai shi, suka ce ya ba wani abu sai shi, da to wallahi shi kenan. Sai Aka kira mace ce, sai ta zo ta suka mashi allura, ya ce tana soka ma ina jin allurar mutuwa ne, tana cewa ina warkewa. Ya ce da na je na kwanta, da na je na kwanta, don an taɓa.
Da kun ga shi da aka mai allurar guba dan aka kashe shi, maimakon ya mutu ma sai allurar guba sai ta sa ya warke. Shi yana da wannan kariyar, amma annabi bai da wannan kariyar. Kuma daga ƙarshe in an je an dawo za a ce shi jikan annabi ne, tunda yanzu an fara wannan da'awar. Shi wannan ɗin an ce jikan ma'aiki ne. Shi yana da wannan kariyar na a zo da guba a mai dan ya mutu bai da lafiya, ana mai ma guba sai ta sa ya warke. Amma Allah ya bari aka ba annabi guba aka kashe shi da ita. Wannan kenan. To bari mu tafi ta ɓangaren matan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, mu ji mai kankat Rabbul Izzati me ya faɗa a kansu. Mun faɗa jiya mun ce hatta waja a fir'aun wa man qablahu wal mu'tafikatu bil khati'a, haka suke fassara shi da Abubakar da Umar da Usman. Wannan aya wal mu'tafikatu bil khati'a ita ce na Aisha. Allah madaukakin sarki lokacin da aka yi wa Nana Aisha ƙazafin zina, cewa walaula istamitumuhu, me yasa lokacin da kuka ji labarin da ake faɗa akan ta qultum ba ku ce ba ma yakunu lana an natakallama bi hada, wallahi mu dai kan bai dace mu faɗa ka akan ta ba, subhanaka hada buhtanun azim. Allah tsarki ya tabbata gare ka, wannan kirkiran ƙarya ne babba. Allah ya ce ya'idukumullahu, lamari ya fa girma, yannan Allah ne ke wa'azi da kanshi ba. Allah yana muku wa'azi an ta'udu limislihi abadan, kar ku sake komawa kan kwatankwacin wancan abin in kuntum mu'minin, in dai kuna da imani. To in faɗar irin waccan magana, na dai san kowace mata a duniya gara kai mata ƙazafin zina da kai mata ƙazafin ta kashe mijinta. Ƙololuwa kuma wa ala ra'asihim a ce mace an mata ƙazafi tana da hannu wajen kashe manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. To in a wancan abin Allah ya ce dan mai da kuka ji qultum ma yakunu lana an natakallama bi hadha subhanaka hadha buhtanun azim. Allah ya ce ya'idukum Allahu an ta'udu limislihi abadan. Allah yana muku wa'azi kar ku koma in dai kuna da imani. Sannan Allah ya je ya cike a ƙarshen maganan ya ce alkhabisatu lil khabisina wal khabisuna lil khabisati wat tayyibuna lit tayyibati wat tayyibuna. Kaga al khabisatu matan banza lil khabisina na mazan banza ne, wal khabisuna lil khabisati mazan banza na matan banza ne. Amma wat tayyibatu mata tsarkaka na kirki littayyibina na mazan kirki ne, mana mata irin suna na Aisha su suka dace da manzan Allah. Da haka wattayyibuna mazaje na kirki su suka dace littayyibati ga mata irin suna na Aisha. Sai Allah ya ce ula'ika mubarra'una mimma yaqulun, wa'annan kan sun barranta da abin da aka faɗa musu, lahum maghfiratun wa rizqun karim. Allah ya gama kakab ya ce wa annabi la yahillu lakan nisa'u min ba'du ولو أنت ولا أن تبدل بهن من أزواج ولو أعجبك حسنهن إلا ما ملكت يمينك وكان الله على كل شيء رقيبا. Kaga matan ne Allah da kanshi ya ce bayan waɗannan matan in dai ba baiwa ma to ba zai yi ba ka sake canja wata mata da wata mata. Sannan da ya kira ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tadkhulu buyutan nabi illa an yu'dhana lakum ila ta'amin ghayri nadirina inahu. Da Allah ya gama sai ya ce wa idza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab. Inna ku tambaye su wani abu na amfanin duniya ku tambaye su ta bayan shamaki. Sai Allah ya ce wa ma zalika zalikum athaharu liqulubikum wa qulubihinna. Sai ya ce wa ma kana lakum an tu'zu rasulallahi wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abadan. Bai yiwa ku ci gaba da wa annabi ba daidai ba, sannan bayan annabi Allah bai yadda ba wani ya auri matarsa. Wannan yana fa cikin kariyar da Allah ya ba annabi saboda kishin annabi. Kowace mace a duniya idan mijinta ya rasu tana da lokacin da za ta yi idda ta bar gidan, amma matan manzon Allah ba za su gama idda ba dan su ne matansa a duniya, matansa a lahira. Nana Hafsa aka samu matsala Irin na mata da miji tsakaninta da shi babban mai gidan kakaf. Yana sakinta sai mala'ika Jibril izo ya tsaya gaban annabi. Ya ce Allah ne ya turo ni. Shi Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a faɗa maka sakin da aka yi wa na Hafsa bai yadda da sakin ba. Na biyu, Allah ya ce a faɗa maka ya amuruka an tarudda. Allah yana ba da umarni a dawo da ita saboda fa innaha sawwama qawwama, tana yawan azumin nafila da rana ga sallah da daddare. Wa kana zawjatuka fil janna, matakka ce a gidan aljanna. Wannan yasa Allah ya nassanta cewa la yahillu lakan nisa'u min ba'd, wasu matan ba su halatta gare ka ba bayan waɗannan, wala an tabaddala bihinna min azwajin walau a'jabaka husnuhunna. Wannan yasa Allah ya rufe ƙofa da kansa ya ce wa ma kana lakum an tu'zu rasulallahi wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abadan. Ba yadda za a yi kuma kowaye cikin wannan al'ummar in ya rasu ya bar mata ko ya sake ta, da Allah ya ga dama annabi ne kaɗai ke da wannan kariyar. Da hadisi aka kawo a Bukhari ko Muslim da ne suna nan suna rigima akan shi, ya inganta ko bai inganta ba. To Allah da ya tashi sai kawo maganan kai tsaye a cikin Qur'ani, sannan ya kawo da ya ce wala an tankihu azwajahu min ba'di, sai ce abadan, sai ce inna dhalikum kana inda Allah azima. Wannan abun fa babba ne fa a gurin Allah. To mutum ya ce da zai attempting na ya auri matar annabi, Allah ya ce wannan abun babba ne. Da Allah da faɗa cewa za ka auri matar da annabi ya bari, da kuma cewa matar annabin ta ba annabin guba ya ci ya mutu ta kashe shi, Allah wanne fi girma a wajen Allah?
Maganar kisa ta haifar ma.
To wayannan mutanen haka suke faɗa, kuma yannan littattafan muna da su sun rubuta, kuma suna iya fitowa su faɗa. Kuma kana cewa saboda munafiki ne kai ko jahili, kana cewa wai a zo a haɗu. To a haɗu a yi me? Eh? A'a, in za a yi taro na a ciyar da ƙasa gaba a zauna lafiya, duk wanda ya kira mu za mu zo. Wanda ma ya ce Allah ɗa, Allah uba, Allah ruhu mai tsarki, ana kiran shi a zo. Wannan kuma mun samu asali tun daga karantarwa annabi, suna da wannan aƙidar, amma bai hana su zama guri ɗaya a zauna lafiya da su ba. Amma addini lakum dinukum waliyad dini, su yi addinin su mu ma mai namu. Wannan kenan. Da haka Allah ya nassanta mana daga ƙarshe ya ce annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. To kaddara yanzu mun san cewa na Aisha ba ta haifi kowa a nan gurin ba, amma Allah da kansa ya nassanta ya ce matan annabi iyaye ne gare mu, da ittifaƙin malamai cewa iyaye ne na alfarma da daraja. To kasancewar an jingina ta zuwa ga annabi, an ce ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa'i, ba daidai kuke da ragowar matan duniya ba. Da kuma in doka za ta fara sai a ce ya ayyuhan nabi qul li azwajika, faɗa wa matanka. Lalla idan kana ahli sunna na gari, kai ba ahli sunna ba, duk wani musulmi a duniya da yadda musulmi ne, da a taɓa uwarka da ta haife ka, da a taɓa wannan matar da Allah ya naɗa ya ce uwa ce gare ka, wacce kake jin tafi sauƙin a taɓa?
Ma taɓa uwarka da ta haife ka.
Eh?
Ma taɓa mahaifiyarka da ta haife ka.
Kai ka san cewa kasancewar matan manzon Allah ce, kuma Allah ya ce uwa ce, kuma uwar ka yadda uwa ce ta alfarma. Na rantsi da Allah gara a taɓa uwar da ta haife ka da a taɓa matar annabi. To faɗa mu wani ɗa ne yanzu za a fito a mai irin wannan taɓawar ga uwar shi, sannan gobe wanda ya zo ya taɓa uwar shi irin wannan taɓa kuma a zo a haɗu guri ɗaya wai da sunan maganar addini. Zai yi ba? To haka yadda ka ga haka, to haka mu ma bai yi wa. Kowa ya harkar gidansu, mu ma mu harkar gidanmu. Babu su babu mu, babu mu babu su. Yawwa, shikenan a ci gaba da tafiya a haka. Magana ta biyar sai matsayin manyan abokan annabi, Abubakar Siddiqu da Umarul Faruku. Mu ma ajiye raguwar sabban, saboda in waɗannan ba su tsira ba to kar ma ka tsaya maganar raguwar. Ya tabbata cikin Kafi daga Yusuf bin Suhaib daga Abi Abdullahi kala yake cewa samitu Aba Jafarin yaqulu, ya ce yaqulu inna Rasulullahi aqbala yaqulu li Abi Bakr fil gari.
Wai manzo Allah ya fuskanto sayyidina Abubakar a cikin kogo yana ce masa uskun fa inna Allah ma'ana, kana to Allah na tare da mu. Wa qad akhadhathu ar-ra'datu wa huwa la yaskunu. A lokacin firgici ya kama sayyidina Abubakar, ya kasa samun natsuwa. Falamma ra'a rasulullahi halahu, lokacin da annabi ya ga halin sayyidina Abubakar, qala lahu, sai ya ce masa turidu an uriyaka ashabi min al-ansari fi majalisihim. Tunda daga Makka zuwa Madina tafiya ce kilomita 400 da wani abu zuwa 500. To wai sai manzo Allah ya ce sai na Bakar, kana so in nuna maka sahabbaina wayanda suke zaune a Madina, ansar, ya tahaddathuna, suna yin fira, fa uriyaka Jafar wa ashabahu fil bahri yaghusuna, in nuna maka Jafar da mutanansa su kuma ga su can wayanda suka tafi Habasha suna keta teku. Qala na'am, sai na Bakar ya ce eh. Fa masaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama biyadihi ala wajhihi fa nadara ila al-ansari yatahaddasuna. Sai annabi ya shafi fuska sai na Abubakar haka, daga inda suke sai ya hango Madina ga ansar suna zaune. Wa nadara ila Jafarin wa ashabahu fil bahri yaghusuna. Sannan sai ya duba kan teku sai ya ga Jafar da mutanensa suna tafiya. To fa admara tilka sa'a annahu sahiru. Wai lokacin da ake hijiran, to daga nan Abubakar ya ɓoye a zuciyarsa cewa fa manzon Allah dan sihiri ne. Wannan fa yana cikin Usulul Kafi fa. Dala wanda yake da ƙudurin ya sa a ransa cewa annabi dan sihiri ne, mai matsayinsa? To wannan shine abin da yake rubuce a ciki. Sannan suka ƙara kawo cewa haddathana a Hannanu an abihi an Abi Jafarin qala, ya ce qultu lahu ma kana wuldu Yaquba anbiya, ƴaƴan annabi Yaquba ba annaba ba ne. Qala, sai ce walakinnahum kanu asbata auladil anbiya, sai da su jikokin annabawa ne. Walam yakun yufariqu ad-dunya illa su'ada, ba su rabu da duniya ba sai fati suna masu arziki. Tabu wa tadhakkaru ma sana'u, sun tuba sun tuna abin da suka yi. Sai ya ce wa inna shaykhaini, lalle Abubakar da Umar, faraq ad-dunya, sun rabu da duniya, walam yatuba, ba su tuba ba. Walam yatadhakara ma sana'a bi amiril mu'minina alaihi salam, ba su kuma tuna abin da suka yi wa Sayyidina Ali na kwacen mulki ma. To fa alaihi ma la'anatullahi wal mala'ikati wan nas ajma'i, tsinuwar Allah da ta mala'iku. Kai in ka ɗauki wannan littattafansa kana karanta, ba dole ma ka ji zuciya kana tafasa ba. Shi yasa ko muƙabala in ba kana da dauriya ba, ba za ka iya ba. Ƙiƙiri za ka zo muƙabala da mutum yana cewa matar annabi fasika fajira. Sannan masu wannan miyagun kalaman wani ya zo a to dan Saudiya ta je ta kira taro a Rabitatul Alamin Islami an haɗu. In hujja ce Rabitatul Alamin Islami addini nata ne ko na Allah? In ka yi addini ita za ta biya ko Allah zai biya? A kenan in Allah ne ke biya, yadda shi ya tsara za a yi addinin ba haka za a yi ba. Maganan wa atasimu bi hablillahi jami'an da ake kafa hujja da shi, mutanen da wannan ayat ta sauka a kansu, Ausu da Khazraj, ai asali rigima ce na kabilanci tsakanin su, ba saɓani suke akan aqida ba. Ballantana ka ce a'a ai a lokacin saɓani suke akan aqida tare da annabi ya ce haka kuma ya ce kowa ya zauna akan fahimtarsa a zo kuma a yi mai a tafi, ba haka aka yi ba. Annabin ɗaya ne, addinin ɗaya ne, ba su da saɓani akan addinin, rigima ce ta ƙabilanci ta shigo. Allah ya ce musu wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Amma mutane ba za su shigo da ɓanna cikin addini ba su ki fitar da ita, kuma ka zo ka jawa atasimu bi hablillahi jami'a. To ta ina hablillahi zai zama jami'an da wannan abu? Ba zai yiwu ba. Majalisi a cikin littafinsa Haqqul Yaqin a shafi na 522 ya ce inna Ababakar wa Umar kana kafirai ne, alladhi yuhibbuhuma fa huwa kafirun aidan. Haka ya nassanta, ya ce da Abubakar da Umar arna ne, kuma duk wanda ke son su arne ne. Sannan ya ƙara faɗa a cikin wannan littafin a shafi na 45 ya ce la majala li aqilin, babu wani fage ga duk wani mai hankali an ya shuka fi kufri Umar. Ka tsaya ma in dai kana da hankali, ka tsaya kana kokwanton cewa Umar arne ne, ya ce bai kamata ba in dai kana da hankali. Sai ya ce fala'anatullahi wa rasuluhu alaihi, tsinuwar Allah da ta mala'iku ta tabbata akan Umar. Wa ala kulli man itabarahu musliman, kai duk wanda yake kallon Umar a matsayin musulmi ma Allah ya tsine mai albarka.
Wa ala kulli man yakuffu an la'anihi. Haka in ka kame aikin ka bai zama tsinuwa ga Umar ba, kai ma Allah ya tsine ma. Haka ya faɗa. Sannan ya kawo wata magana a cikin Rijalul Kishi cewa ya ce faƙad hasala al-ijma'u ala kufrihi ba'da izharihi al-iman. Ijma'i ya haɗa inda a wajen su 'yan Shi'a ne cewa Umar arne ne bayan ya bayyanar da musulunci. Wannan yana cikin Al'uyun wal Majalis, mujalladi na 1. Sannan da kuma cewa wa annahu ma uhriqa fil islam min damin wa laktusiba malin min ghairi hillihi. Ba a taɓa zubar da wani jini a cikin musulunci ba ko aka kwaci wata dukiya ta haramun, wala nukiha fardin haramun, illa kana dhalika fi unqi Abi Bakar wa Umar radiyallahu ta'ala anhuma. Wato sai in ya zamanto da wata dukiya da aka kwata ta haram, da wani jini da aka zubar, da wata mace da aka sadu da ita ba bisa ka'ida ba, to nauyin yana kan Abubakar da Umar har tashin kiyama. Haka suka faɗa. To wannan kenan. To yanzu a wannan ɓangaren bari mu ba da misali daga cikin misalai shi ma. Yanzu nan ku duba ku gani, wannan yaro ne ɗan ƙarami a ƙasashen Larabawa, kuma wallahi nan gaba Allah ya kiyaye, ba ma fatan abin ya zama haka, sai kun ga abin ya bayyana haka.
يلعن.
Yanzu ku duba abu.
يلعن.
عمر. يلعن عمر.
يلعن.
عمر.
حكيت أبو بكر ينعن.
أبو بكر.
ينعن.
أبو بكر.
حكيت عثمان ينعن.
عثمان.
ينعن.
عثمان.
حكيت حفص عائشة ينعن.
عائشة.
ينعن.
عائشة.
ينعن.
عائشة. عائشة.
حفصة حكيت.
حفصة.
ينعن. عمر يلعن.
عمر.
يلعن.
عمر. يلعن عمر.
ينعن.
To kun ga yanzu wannan ƙaramin yaro ne, abin da ake koya bacin yana ɗan ƙarami, Allah ya tsine ma Umar, Umar, in ma bai tafi gaba ba a ce to i gaba Abubakar, Aisha, waye waye, haka ake tafiya ba. Kuma wannan ita ce muguwar abin da suke dasa ma 'ya'yansu. Bari ku ji abin da shi wannan nazarin yake faɗa akan ɗansa. Bari ku ji, gashi.
Wani wani abin da ke masu yake yana ko in aka yi mutane tarbiyyar koyarwar Ahlul Bait, nan da shekaru ƙalilan mutane za su ɗauka ba a tun duka za haka ne. Na taɓa zuwa wani wani na ainihin wannan yaro Muhammad kafin ya saba ya yi makarantar sakandare, sai ji malamin a yake da sai na taɓa sai mun sun ba ya yi sai mun ba a sai na zamani sahabbai. To sai malamin na sa gama cewa ni faɗa annabi sai ce wa sannan da musulmi shi kuma zai bai san sa. Sai ya tambaye mu sai ce sai ne.
To kun ji, ɗansa yana zuwa makaranta ai arki, wai malamin in ya faɗa annabi sai wasu mutane, wai ɗansa bai san su ba. Ai ko arne ya san Abubakar da Umar, wanda ƙiyayyarsu ta kai ga addini ba ma sa su ‘ya'yansu sunan Abubakar da Umar ya zauna a bakinsu, yadda suke kallon su a matsayin mutanen banza. In ba ka zama mutumin banza ba kuma ka zo ka zauna da wannan mutumin wai za ku haɗa ka addini da shi, to me za a yi? Sai in ka yadda ɗin da gaske Abubakar mutumin banza ne, kai yanda kai ne na kirkin, hakan zai yi. Bari ku ji abin da yake faɗa.
Sai wani mutum kuma ce wannan abu sai na faɗa ma'an sun mutane sai wani ne bai ma san su ba. Sai ta ce musu ba sai ce musu ba ta ji a wanda suka yi ne da wanda sun musu da yi ne sai ta mutum na ta ce da kun ga su da al'umma ba su bai ma san waɗannan wanda alhali za a sai ake koyar da mutane a matsayin su ne addini, amma shi bai ma san su ba. Sai da zina da ma'aikata na ta sai mutane da bai ma san su ba. Ko ba da ba yana za ku gane in wannan ya kai irin wani.
To kun ji, bai ma san su ba. Mutanen da inda yake da alaƙa da aljanna a duniya, annabi ya ce ma baina baiti wa minbari raudatun min riyadil. Za a kwanta a gurin, ga Abubakar a gurin, ga Usman a gurin, ga Umar a gurin, amma mutum ya koya wa ɗansa aƙidar waɗannan mutanen ba su da muhimmancin da ɗansa bai ma kamata ya san su ba. Kuma ana koya mai tarbiyyanta, ai su da wanda suka zauna da annabi suka yi mazagun ƙasa suka cuce shi.
Sanin Shi'a ne ba ku yi ba. Shi yasa in an faɗi wani abu sai kai ta mamaki. In kana maganar la ilaha illallah ne, Abubakar bai la ilaha illallah, bai sallah shi, amma kuma tare da haka su ba su yadda da la ilaha illallah ba da sallar shi. Kai kuma ka zo ka ce to ya za a ce mutum yana sallah yana kalmar shahada a ce mai ba musulmi ba? To su ya za a yi suka yi kalmar shahada suka yi sallah suke musu wannan tuhumar? Eh, ya za a yi? To wannan kenan. Bari mu sake danna wasu irin waɗannan kuji wasu daga cikin hatta falaloli na tsinuwa da waye da waye a kansu. Ai haƙuri, bari ku ji wannan.
5102. Muhammad bin Yahya da Muhammad dan Husaini daga Muhammad dan Ismail bin dan Bazir daga Haidari daga Husaini dan Suwairi daga Abu Salama Sarraj, su biyu sun ce Aba Abdullahi ya kasance, Aba Abdullahi alaihi salam yana la'ana a bayan kowace sallah ta farilla, yana la'anan mazaje huɗu, yana la'anan mata ƙwara huɗu, fulanu wa fulanu wa fulanu wa Muawiya, wa yusammihum fulanatu wa fulanatu wa Hindu wa Ummu Hakam wa Ummu Muawiya. Wannan riwaya ta nuna muna ashe Imamu Ja'far Sadiq alaihi salam yana yin la'ana. Idan da gaske su ɗan Ja'fariya ne, waye ba su wannan shi'an ta babu la'ana? A ina suka samo ta? Ina suka samo? In dai su Ja'fariyawa ne, imamin su Ja'far yana la'ana, ina suka samo wa ba su wannan shi'a da babu la'ana?
To wannan fa la'ana fa da yake maganan ana yi fa a matsayin addini, sahabban annabi fa Abubakar da Umar in an gama sallah su fa za a addu'a tsine musu ba. To bari ka ji ladan da in kai ma Allah subhanahu wa ta'ala zai baka idan ka tsine musu bayan an gama ainihin wato sallah. Bari ka ji ladan da Allah zai baka.
Hadisi mai namba 15,083, riwaya daga
Bari ka ji ladan da ma ake samu idan an tsine musu bayan kowace irin ainihin wato a sallah, kamar yadda suke ainihin wato faɗa. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu ya kuma tsare mana imaninmu.
su yaɗa majahilai 5,100 da
Bari ku ji ladan.
Na'am, muna gani. To sunan littafin Muhujjud Da'awati wa Muhujjud Ibadat, littafin ne na 'yan Shi'a. Bari ka ji wata riwaya daga Imam Rida.
Kun ga ɗan Shi'a ne ya ce kuma littafi ne na yin Shi'a. To bari ku ji abin da za a karanto a
Wata rana wasu almajiran Imam Rida sun zo gun Imam Rida alaihi salam a lokaci na kuri ne, sai ya yi sujuda, ya daɗe a cikin sujuda, sai da ya ɗago sai suka ce masa, ya Imam, ka daɗe a wannan sujuda. Ya ce a wannan sujuda ce ta godiya da nake ma Allah. A cikin wannan sujuda ta godiya na karanta wata addu'a ce wanda ya karanta ta a cikin sujudar shukur yana ɗaya da wanda ya jefa kibiya tare da manzon Allah ranar Badar. Suka ce a'a. Sai ya ce musu ku rubuta, in kai yi sajada karanta. Bari ka ji a addu'an Imam Rida alaihi salam yake cewa, Allahumma al'amin ladaini baddala dinaka, ya Allah ka tsine ma waɗannan mutane biyu da suka canza addinin ka, wa ghayyara ni'amataka, suka juya ni'imarka, wa ma rasulaka, waɗannan mutane biyu suka tuhumci manzanka, Allah ka tsine musu. An ba wa khalafa millataka, waɗannan suka saba ma addinin ka, Allah ka tsine musu. Wa sadda an sabilika, waɗanda suka kange mutane daga hanyar ka, Allah ka tsine musu biyu. Wa kafara ala aka, wanda suka kafirce ma ni'imomin ka, Allah ka tsine musu su biyu. Wa radda alayka kalam da suka maka raddi akan maganar ka, Allah ka tsine musu su biyu. Kai mala a inda aka wurin Aisha da Hafsa su ba cikin wannan addu'a. Kada wani ɗan Shi'a zai ce maka Shi'a yake zai zagi sabai, wallahi ƙarya yake yi.
To kun ji wannan mazaje guda biyu da yake magana, addu'a ce fa wai in ka yi ta Allah zai baka la'adan ka jefa kibiya Tare da manzon Allah a yaƙin Badar, wa za a tsine ma a addu'a? Abubakar da Umar da Aisha da Hafsa ba su ya tsine ma. To dan Allah kuma wallahi yadda ka ji ya faɗa, ya ce duk saboda yanzu akwai rigima, 'yan Shi'a, 'yan siyasa masu taƙiyya da suke so a ci gaba da rufa-rufa, sai sun ja ka ka shiga sannan ka gane akwai wannan, su kuma waɗannan sun buɗe, to sai ya zamanto an samu rigima tsakani. Amma yanzu abin da ya karanto ba daga littafin Shi'a ya karanto ba, kuma a matsayin shi na ɗan Shi'a ya ce akwai. To dan Allah ka yi wa kanka adalci. Wanda ya zo da addinin tsinuwa ga waɗannan abokan na annabi, sai kuma a zo a haɗu da shi. A to gwamnati ta isa in Allah ya haramta abu ita ta mai da shi halal ya koma halal?
Bata isa ba.
Ko in Allah ya halatta abu dan gwamnati ta haramta shi ya haramtu? Yana nan. Shi yasa yana daga cikin san manzon Allah ai alamomi guda 10, hatta ta ɓangaren abokan annabi ɗalibansa, ya zamanto ka damu da wannan janibin. Ba yadda za a yi saboda lokaci.